So mugun wasa kashi na biyu da ɗaya, wato 21. Alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafin namu mai taken So Mugun Wasa, kashi na 21, mutan Yalwan Shandam. A haka ta yi ta gwada wayan Haidar, amma har yanzu a kashe take. A wannan dare ta kasa bacci, tana tunanin kiran kaka, amma in ta kira ta bata sanya za a yi ta mata bayani ba, dole ta hakura da kiran kaka. A haka ta yi ta safa da marwa tsakanin ɗakinta da ɗakin Haidar zuwa kuma falo. Kallon agogo ta yi ta ga 12:45, tunanin fita take, kukan karnuka ya hana ta. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Allah dai ya sa lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ci gaba da nanatawa. To me ne wa Haidar da yasa yayi yaji haka? Idan kuma tafiya yayi bai faɗa mini ba fa, to ko ba shi da lafiya yana asibiti ne? Kuka Samha ta fara tare da ayyano abubuwa da yawa. In kiran wayan Haidar ta yi domin jin ko zai shiga. A wannan karo ya shiga. Ajiyar zuciya ta yi tare da goge hawayen idonta. Hannunta na kirma tana ta Allah Allah Haidar ya ɗaga kira, har ta tsinke bai ɗaga ba. Take ta ƙara kira, nan ma bai ɗaga ba. Tura mishi sako ta yi cewar kana ina ne dan Allah? A taƙaice ya turo mata amsar cewa ina mitin ne yanzu. Ta sake tura masa, mitin da daddaren nan kuma haka? Haidar ya rubuto cewa eh, wannan lokacin na waɗanda matayensu ba su son su ne. Duk wadda matarsa ba ta kwana ɗaki ɗaya da shi kuma ba ta son shi, sai ya tafi mitin a irin wannan lokaci don ɗebe kewa da rage zafi da tunani. Sama ta rubuta masa, kai haƙuri, na kasa samun bacci tun ɗazu ina jiran ka. Murmushi Haidar ya yi tare da rubuto mata cewar za ki ɗauki darasi ne? Don kin san malami baya so ya ga ɗaliba a gabansa ba tare da ya bata karatu ba. Sama ta rubuta, a'a, kawai dai na ga ka na daina ganin ka a gidan ne kwanan nan. Haidar ya rubuto, to ai duk ɗalibin da kika ga ya nemi malami, hakika yana neman ilimi ne. Ko a class idan kika ga monita ta kirawo malami, ta kira shi ne domin ya ƙara koyar da ita. Ke ma kina son ɗaukan karatun ne yasa kike neman Haidar? Kina son Haidar ya koyar da ke darasi mai wahalar karatu ne? Tunda kika kwana da yawa baki ganni ba, gashi kin neme ni. To gane nan zuwa, domin ina ga karatunmu na yau zai kai mu safiya. Daga Samha dai ta gama karanta saƙon nan, ajiyar zuciya ta idan ita ta kasa gane kalan karatun nan da Haidar ke magana a kai. Tana nan a zaune tana nazari, ta ji maganar Haidar daga sama yana cewa ta so ki zo. Tashi kawai ta yi ta nufi inda Haidar yake tsaye. Tana zuwa ta fara cewa menene yasa na dafa maka abinci baka ci yanzu? Ya ja hannunta ba tare da ya bata amsa ba suka nufi ɗaki. Sannan ta ƙara cewa don Allah wani irin mitin kake yi da daddaren nan? Haidar ya ce mitin ne na marasa galihu, waɗanda matansu ba sa son su da kuma marasa aure. Samha ta ce to ai kai ba gashi kana da aure ba, kana da ni fa. Ya ce da kike nan da nake da ke ɗin wata tsiyar kike tsinana mini? Ta ce ba ina maka girkin abinci kana ci ba, an gaya miki girkin abinci shi kaɗai nake da buƙata a gare ki? Daidai lokacin da suka je ɗaki, a bakin gado suka zauna, ta ce to ka faɗa min abin da kake so, me da me da me zan riƙa yi maka? Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tare da buɗe idanunsa, ya ɗaga kai sama kamar mai tunani, ya fara cewa da farko dai idan zan fita babu ruwanki da batun Allah ya sa a dawo lafiya ko Allah ya tsare, ko kuma idan na dawo gida in sa ran zan samu barka da zuwa. Kai haƙuri, insha Allahu daga yau zan fara, na daina wancan halin. Kin san laifinki na gaba? Ina sai zo in sani. Saukowa yayi ya kama hannunta ya ce to zo mu je mu kwanta. Sai da suka je har gadon suka kwanta, sannan shi ma ya zauna ya ce kina so na koya miki karatu na yau? Sama ta ce wani irin karatu ne wannan kam? Ya ce ke dai kawai ki ce kina so. Shiru ta inda Haidar ya murmushi ya ja ta zuwa jikinsa ya kwantar da ita, ya ja bargo ya lulluɓe su. Ajiyar zuciya Sama ta yi tare da ƙara kwantar da kanta jikin Haidar, inda ya murmushi tare da miƙa mata hannunsa ya jawo bargo ya ɗan ƙara lulluɓe su da kyau. Domin ɗaukan karatun dare da kyau a gabatar da darasi. Lallai darasin Haidar darasi ne babba, karatu ne mai girma yake koya wa Samha. Wani irin karatu ne mai matuƙar wahala da kuma wuyar fassaruwa. Wani tana ɗauka, wani ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta bare ta iya ɗauka, wani tana ƙoƙarin amsawa, wani kuwa baya ma iya karantuwa a gare ta bare ta biya shi. Samha ta yadda Haidar shine actor, ita ce boss, don karatun ba iri ɗaya ba ne. Actor dai ya kashe boss a ƙarshe, sai da Haidar ya tabbatar Samha ta yi lilis, ta ɗebi darasi sosai, sannan ya bar ta don ƙwaƙwalwarta ya huta. Wadda duka duka ne ma ɗan Hamza a nan nake cewa alhamdulillah. Bari in bar tawa ƙwaƙwalwan ta huta kafin ya fara aman wuta, domin tun da na fara wannan karatun yake ta fidda hayaƙi.
Kuma masu sauraro ba su ma kawo agaji ba, kuma gashi ban bar ku kun huta ba, to mu huta a nan. Bayan na dawo na ɗora ci gaban labarin ɗin a cikin littafinmu mai taken So Mugun Wasa, kashi na 21. Alhamdulillah, masoya taskar Ɗan Hamza na Maiduguri, jihar Borno, Najeriya. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon shagon namu na tura littattafai da muka buɗe, wato Bin Hamza da Sadiq Namiji Wan na gindin Jambeni. A halin yanzu garaɓasa ta samu a gare ku, littattafai da za mu riƙa tura muku. Za ku samu littattafai na Ɗan Hamza, na Sadiq Namiji, na Ɗan Salma, Maman Yusuf da dai sauran masu karatu. Haka zalika gefe guda kuwa Mashu Walid, Aushazu Ɗan Garba, Salisu Ɗan Musa. To, a gefe guda kuwa muna nan da littattafai da dama iri-iri, kala-kala. Akwai na abokiyar hira Zainab Mai Agogo kenan, akwai na abokiyar nishaɗi wato Hajiya Mira. Haka zalika gefe guda akwai na Umar Mai Sanyi. To duk littattafan da kuke buƙata na labarai babu wadda babu a wannan shagon namu. Haka zalika akwai babban garaɓasa ga mutan Maiduguri na wannan yanki a watan Maulidi, tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe duk wanda ya zo wannan shago namu littafi kyauta za a sa masa. Amma da zaran watan Maulidi ya fita, to za a ci gaba daga inda aka tsaya, yadda dai kuke turawa haka za a ci gaba da turawa. Amma watan Maulidi garaɓasa ne don fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuɗin tura littafin ku a wannan lokaci zai muku amfani wajen anko na zuwa bikin Maulidi. Kai har ma da waɗanda ba za su yi bikin Maulidin ba, wannan garaɓasa ne a nan za ku same su. Shagon namu yana nan dai kamar yadda kuka sani, yana nan idan ka wuce Nefa ta bayan kasuwa kamar za ka tafi Gwange. Kana wuce Nefa kaɗan, ba za ka yi wata doguwar tafiya mai nisa ba, za ka ga wannan ginin Benin ɗin. Benin sun yi zaman kafaɗa da kafaɗa da tashar Dambuwa. Shagon yana nan a gindin Benin. Domin neman ƙarin bayani kuma za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar kamar haka: 08038793832. Mun gode gare ku mutan Maiduguri. To alhamdulillah, muna nan cikin littafin mu mai taken So Mugun Wasa wadda aka ba da shi ga Mai Dambu. Sai da Haidar ya tabbatar Samha ta ɗibi karatu sosai kafin ya barta. Karatun ya yi yawa, idan har aka ci gaba tun tana fahimta za ta dawo ba ta gane komai. Bayan Haidar ya gama ɗirka wa Samha babban darasin da yake da niyyar koyar da ita ne ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Riƙe ta yayi tare da cewa, "Ina zaki je?" Kuma ta ce, "Zan je ɗakina ne." Tsare ta yayi da idanuwansa masu tayar mata da hankali wadda take siffanta su da kamar an bashi sadaka. Ɗauke ta yayi tare da kai ta gefe guda ba tare da ɗauke kanta kawai ta yi kai gefe guda ba tare da ta yi magana ba. Haidar ya ce, "An jima idan Allah ya kai mu zaki gane inda muka tsaya ko?" Sama ta ce, "Ya za a yi na fahimta tunda ba a littafi kake rubutawa ba?" Ya ce, "Ai inda ake rubuta saƙon ya fi inda kike tunanin a rubuta shi a littafi. Nan da nake rubutawa na san zan samu maki mai girma, idan ma aka yi dace har da babban result zai fito, ke ma sai ki alfahari da shi. Daga ranar zaki tabbatar Haidar ya kai babban malami a gare ki." Tashi ta yi tare da ƙara kallon Haidar, ba ta fara tafiya abinta. Murmushi Haidar ya daidai lokacin da ya sauko daga kan gado ya ce, "Ɗalibata, tunda ba za mu kwana tare ba sai da safe." Yi ta yi tamkar bata ji abin da ya ce ba, ta yi waje. Murmushi ya yi tare da shigewa toilet, sai da ta je ta yi wanka. Wani je yi wanka kai inda shi ma ya nashi, tsarkake jikinta ta tsarkake nashi. Bayan ta fito ne kawai ta lallaba ta zoge kanta a cikin kayan bacci. A sukwane ta lallaba ta haura gado. Bayan ta kwanta ta lulluɓu kawai da bargo. Tashin farko murmushi ta fara ko kuma murmushi ta fara tare da tunani mai ma za ta tuno. Oho, gyara kwanciya kawai ta yi tare da cewa, "Haidar kenan, wai shine malami, wannan shine darasi, result ɗin kuma yana nufin idan na yi ciki kenan, farin cikin da zan shiga kuwa zan fi shi, wato idan na haihu. Lallai Haidar, karatun nan naka mai girma ne." Ajiyar zuciya ta ƙara haɗi da murmushi da lumshe idanta.
A haka ta ci gaba da tunani, bacci ya gaba da ita. Tunda Samha ta kwanta babu wani isasshen juyin da ta yi bare ta farka ko fitsarin dare ko wani abu, don ga baki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Sai da Haidar ya mata jijjigar fitar hayyaci sannan ya barta a wannan karatu. Da safe tun da ta tashi ta yi sallan asuba ta koma bacci. Shi kuma Haidar daga masallaci gidan kaka ya nufa domin ya mata bankwana akan zai je wani ƙasa tukunna zai ɗan yi tafiya. A gidan kaka kuwa Haidar ya ce wa kaka da Samha zai tafi, amma dai ta murza wa idanuwanta kwalli ta ce ba zai tafi da ita ba. Ya ce me yasa? Ta ce kana ganin ba wani son ka take yi ba, ka je ka yi tafiya da ita tun yanzu, ka je ka buɗe mata idanuwa, wata rana za ta maka ɓacewar walƙiya. Ajiyar zuciya ya yi tare da kai hannunsa saitin zuciyarsa ya dafe. Kallon kaka ya tare da cewa bana tunanin Samha za ta tafi kwata-kwata. Kaka ta ce to ka je ka tafi da ita, duk abin da ya faru kada ka kuskura ka neme ni ka faɗa mini, na faɗa maka. Murmushi ya tare da sauke gajiyayyen murmushi, ya jingina bayansa da kujera, kansa ya ɗan ɗaga sama tare da limshi kyawawan idanunsa. Hannunsa ya kai aljihunsa ya lalubo wayarsa ya fito da ita daga aljihunsa ya ɗauko, ya sauko yana kallon wayar. Namban Samha ya fara nema, a haka ya yi ta ringin ya ƙare bata ɗauka ba. Murmushi ya yi tare da bin wayar da kallo, a ransa ko cewa yake lallai Samha kina ji da renin hankali ba. Miƙewa ya yi tare da cewa to barin wuce kaka. Ta ce yaushe za ka dawo ne? Ya ce ina jin zan kai wata 2. Ta ce to Allah ya tsare. Ya amsa da amin daidai lokacin da yake ficewa daga bedroom. A hanzarta ya fito ya nufi inda ya ajiye motarsa ya shiga yana ci gaba da kiran wayarta, amma tana ji tana gani Haidar na kiranta ta basar da shi. Ya yi kwafa tare da ajiye wayarsa gefe, ya mai da hankalinsa ga tuƙi har ya isa gida cikin baƙin ciki na rashin ɗaukar wayar da Samha bata yi ba. Sai da ya fakin ya ji wani baƙin ciki ya tokare mishi ƙirji. Duk matan abokanansa ba haka suke yi wa mazajensu ba, kowa yana son kowa, sakamakon shi shi kaɗai yake matuƙar son ta, ita ba ta son shi. A hankali ya ziro kafarsa waje fito daga mota. Tafiya yake zuciyarsa yana masa zafi, yana ayyana abubuwa da dama. Wata zuciyar na cewa ya kama ta mata shegen dukan raba yaro da reni, wata zuciyar kuma tana ce sauƙi sauƙi Haidar, ka fita daga harkanta kawai. A haka dai ya zo falo da tunani barkatai, zuciyarsa bai ƙara jin haushi ba sai da ya zo falo ya ganta zaune a kujera da wayarta a hannunta tana latse-latse. Sai da ya zo kusa da ita sannan ya ce saboda iskanci ne da wulaƙanci baki ganna kiran ki ba ne? Turo baki ta haɗe da ɗaga giranta tare da girgiza ƙafarta ta ci gaba da murza wayarta ba tare da ta yi magana ba. Tana jin irin yanayin nan dai mutum da yake ciki na yanayin iskanci. Haidar ya ce baki ji na ne? Har yanzu hankalinta na kan wayarta tana murzawa yadda take so. Ta ci gaba da abin da take. Kyakkyawan riko ya yi wa hannunta, fisge wayan Haidar ya yi inda ya ɗaga ta sama ya kwaɗa ta da ƙasa. Har yanzu bata kalli inda yake ba bare ya sa ran za ta yi magana. Sun ɗauki lokaci a haka inda yana tsaye a kanta. Murmushi ta yi tare da saukowa daga kujera ta matsaya inda wayar yake, ta tsugunna ta tattara ta tunda ta fashe. Daga kafar shi kawai ya yi ya taka hannunta da ƙarfi sai da ta yi ƙara. Kuka kawai ta durƙusa a wurin tana yi. Dukawa ya yi haɗi da riƙo rigarta ta baya da ɗago ta. Bata fuska Samha take tana kuka. Amsar wayan yayi daga hannunta yayi gaba abin shi. Ta bi shi da kallo sai da ta daina hango shi, ta maida dubanta ga hannunta da ke fitar da zufan wahala. A hankali ta ja jikinta kan kujera ta zauna tana riƙe da hannunta, sai wani irin riri ta hannun take kamar an tsamo jariri daga ruwan zafi. Haidar yana zuwa ɗakin sayan kaya. Bayan ya fito ne cikin shiga ta kamala da mutunci, yana gama tattara abin da zai ɗauka. Biro da takarda ya ɗauka ya rubutu a jiki. Bayan ya gama ne ya sauko ƙasa. Har yanzu tana zaune tana kuka. Sai da ya zo daidai inda take ne ya nannaɗe takardar tare da cewa amsa, ki tattara duk abin da kika san naki ne yana da alaƙa da ke a gidan nan, ki kama gabanki. Wani irin duburburcewa ta yi lokaci ɗaya idon ta ya kawo hawaye. Da sanyin murya mai tattare da lallashi ta ce ban gane ba. Taɓe baki ya tare da cewa ganewar da bayanin duk yana cikin takardar nan. Maza maza ki sauri, zan rufe gidana zan yi tafiya ne. Za ta yi magana Haidar ya ɗaga mata hannu tare da daka mata wani uban tsawa sai da ta firgita. Ki tafi na ce miki. A razane ta miƙe cikin yanayin tsoro da fargaba ta ce to idan na tafi ina zan je? Haidar ya ce wannan kuma ya rage naki. Da kuka ta ce don girman Allah wannan wani irin bala'i ne, me yasa zaka wulaƙanta ni haka Haidar? Me yasa zaka ci mini mutunci? Zaka nuna min kana da gida kenan? To ni ban san inda zan je ba, don ni bani da kowa a duniyan nan sai kai. Ni ban san kowa ba ma, bani da kowa in ba kai ba.
Menene zai sa ka ce na tafi? Ta yi magana cikin yanayin tausayi. Haidar ya ce, ƙarya kike, kafin ki san ni a ina kike rayuwa? Samu na kuma ba bai sa komai ya canza daga halayyarki ba, don haka ni dai na ce ki tattara ki kama gabanki. Tsayuwa kawai ta gyara tare da riƙe ƙugunta gam kamar mai shirin kai wa Haidar ɗin duka. Ni babu inda zan je, ko ba na aurenka ba zai taɓa yiwuwa in zauna in bar gidan nan ba, ai ina da haƙƙin zama a gidanka. Ya ce, ai da kike matata ne kike da haƙƙi, amma a halin yanzu tun da ke ba matata ba ce, dole za ki bar gidan nan kawai. In ba dan ke matata ba ce, kina ga ko kuɗi aka baki ki zo kusa da Haidar za ki iya zuwa ne? Har abada. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da juyawa ta nufi ɗakinta. Ajiye takardar ya yi kan kujera sannan ya fice. Sama na zuwa ɗakinta, kan gado ta sa kuka, sai da ta yi kuka sannan ta sassauta. Mai Haidar yake nufi da takardar da ya bata? Ko sakinta ya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take nanatawa. Ta sauko cikin ƙwarin yanayin da take jin idanuwanta na mata zafi, ji ta yi cikinta ya wani irin juyawa. Da sauri ta dafe ta tashi ta yi toilet a hanzarce. Tashin hankali, gudawa sama ta fara tare da kuka, cikinta ya ƙara murɗawa. Sai da ta gama abin da take ta fito ta ci gaba da kuka, zuciyarta na cewa ashe haka takardar sakin aure yake da ɗaga hankali. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zufa ne ke karyo mata, ta goge ta ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta zauna gefen gado tare da ɗora hannunta akai duka biyu, fuskarta take kallon ƙasa, banda ajiyar zuciya babu abin da Samha take, hawaye ne ke zuba daga idanunta irin wanda ya ci kuka ɗin nan. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Haidar cikin tsananin fushi mai matuƙar firgita ba kaɗan ba fushi ya fice daga falon. Ransa na masa ƙara ɓaci, zuciyarsa na ƙara harzuka, kansa na ƙara ɗaukar zafi, kwakwalwarsa na tafasa tana fidda hayaƙi. Idanuwansa baki ɗaya sun canza kala zuwa launin ja. In kallo guda zaka masa kasan yana cikin fushi. Ya fito a hanzarce, a gadarance ya shige mota, alale ya buɗe, yana shiga ya rufe, ya shiga mazaunin tuƙi ya tashi. Motoci dai suna nan sun hau hanya, yayin da na Haidar ita ce a tsakiya. Suka hau hanya suka ci gaba da tafiya domin zuwa Abuja. Samha dai kan ago sai da ta goge hawaye ta kwanta, ta tashi ta zauna. Irin wannan rana a haka ta ƙare shi tsakanin toilet da gadonta. Ita bata ci abinci ba, bata yi wanka ba, sai dai kawai lokacin sallah ta tashi ta yi sallah. A haka dai bacci ya ɗauke ta, sai sallar asuba ta ya fara tahowa. Lokacin ne bacci mai daɗi ya ɗauke ta, tana busar baccinta kuwa cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Idan ka ganta a zahirance za ka yi tunanin ba ta da damuwa, amma a baɗinance dole ta sa Samha take bacci. Cikin baccin nan nata ne ta yi mafarki. Haidar ne a tsaye ya fito daga wanka, fuskarsa ɗauke da murmushi mai narkar mata da zuciya, wadda a cikin yanayin da take ciki wannan murmushin ne ke ƙara sa ta nishaɗi. Murmushin ita ma ta yi haɗi da matsawa inda yake tsaye, tana zuwa ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa. Ɗan jan numfashi ya yi tare da sake gawurtaccen ajiyar zuciya da ya sauke. Hannunsa ɗaya ya kama ya riƙo ƙugunta, ita kuma ta riƙo ɗaya hannun nasa zuwa hannunta. Cikin wata irin murya mai sa mutum ya ji kasala Haidar ya ce, kin zo ɗaukar darasi ne? Murmushi ta yi tare da cewa a'a. Shi ma ya murmushi tare da janye ta daga jikinsa. Ya nufi zuwa wurin gado ya ce, nema idan kin zo yau ba ni da lokaci. Ya ajiye tawul ɗin hannunsa saman gado sannan ya ci gaba da tafiya zuwa wurin wardrobe. Bin bayansa sama ta yi tare da cewa me yasa? Ta ce saboda baki sa uniform ba. Kin san ba a zuwa makaranta da kayan gida. A lokacin da ya matsa jikin wardrobe, ita ma bin sa ta yi tare da cewa wani irin kayan makaranta ne, wani irin kaya ne na kayan makarantar naka? Ta yi magana tana kallon ƙwayar idonsa. Kusa da ita ya fara matsowa sosai sannan ya fisgo ta jikinsa, sai da ta ɗan yi nishi. Murmushi ya yi sannan ya ce, tsarin dokar koyar da karatuna a babban makaranta na shine dokokina sun haɗa da zuwa aji lokaci, wanda zuwa aji akan lokaci, babu ɓata lokaci. Sa kayan makaranta ya zama wajibi ga ɗalibata. Idan kin zo aji, haurawa saman teburi domin ɗaukar darasi shi ma dole ne. Ta ce, to ina ne teburin naka yake? Haidar ya ce, gadona shine teburin. Uniform ɗin kuma fa? Kayan bacci masu ɗaukar hankali su ne uniform ɗin. Kina zuwa cikin wannan shigar idan kika hau saman teburi, to lallai na san a shirye kike da amsar karatu. Ni kuma daga nan zan buɗe wuta na yi ta ɗirka miki darasi har sai kin gaji. Idan na tabbatar da kin ilmantu, Sai mu tashi daga makaranta. Da sauri ta buɗe idonta jin kamar mutum a kusa da ita. Tashi ta yi zaune tare da waiwayawa, ba ta ga kowa ba. Tsaki ta yi sannan ta sauko daga gadon ta nufi toilet. Sai da ta yi wanka haɗi da ɗauro alwala. Bayan ta fito ta gabatar da sallan asuban da bata yi ba. Tana gama sallah ne ta shirya ta sa kaya ta nufi falo. Sai da ta yi breakfast ta zo za ta zauna ne inda Haidar ya ajiye takarda. Kallon takardan ta hawaye ya fara zubowa daga idonta. Ɗaukan takardan ta yi tana juya ta, amma ta kasa buɗewa. Ya kai tsawon lokaci ta kasa buɗe takardar nan. Riƙe takardar nan ta yi gam a hannunta tana kuka. Tambayar kanta ta yi, da saki nawa Haidar ya yi mini? Matsalar babu waya a hannuna, da sai na kira in bashi haƙuri. A haka dai ta gaji da koke-kokenta ta kwanta, bacci ya kwashe ta a wurin. Sai da ta sha baccinta ta gaji sannan ta farka, inda ta je ta yi sallan azahar. Tana gamawa ta sauko ta fita wurin su Alale. Bayan sun gaisa ta ce, ka kira mini Haidar, zan yi magana da shi. Wayata ta samu matsala. Miƙa mata wayar yayi tare da nuna mata namban da za ta samu Haidar. Amsa ta yi ta yi falo. Bayan ta zauna a kujera ne ta fara kiran shi. Ba da ɓata lokaci bai ɗauka. Ta ce, ina ne? Lafiya ƙalau. Waye ya haɗa ki da wayar Alale kuma? Da girmamawa ta ce, arowa ne domin na kira ka na baka haƙurin abin da na yi maka. Cikin hayaniya Haidar ya ce, wannan hauka ce, banda shashanci ne zaki je ki amshi wayan yara na ki ce zaki kira ni saboda wawanci? Da kuka ta ce, don girman Allah kai haƙuri, dan Allah, dan darajan Annabi kai haƙuri, wallahi ba wawanci ba ne, ina dai so in ji muryanka ne in baka haƙuri. Murmushi yayi a ransa ya ji daɗi, amma sai ya ce masamha, to shikenan, aikin ji shikenan, ta ishe ki, ko na ƙara miki ne? Murmushi ta yi tare da ajiyar zuciya ta ce, na ji muryarka ta fi jiya daɗi. Haidar ya ce, da gaske? In ta ce, da gaske nake wallahi. Cikin gajiyayyar murya mai saukar da kasala ya ce, kin ji babu daɗi bana nan ko? Ta ce, ƙwarai kuwa. To yaushe za ka dawo? Ya yi murmushi tare da cewa, kina so na dawo ne? Eh mana, gidan duk baya mini daɗi da baka nan, har mafarkin ka sai da na yi wallahi. Gyara kwanciyar sa ya tare da cewa, to bara na kira ki ki bani labarin abin da kika gani a cikin bacci. Kashe wayar yayi sannan ya kira ta, tunda ta ce wayar aro ɗin aro ta yi. Samha na ɗauka, bayan ta ɗauka ta kara a kunnenta. Haidar ya ce, to ba ni labarin mafarki. Ta ce, to ka bari sai ka dawo sai in faɗa maka. Ni dai gaskiya ba zan yarda ba, kawai ki faɗa min yanzu. Zan fi jin daɗi idan kika faɗa mini. Dan Allah, ba kya so in ji daɗi ne? Ta ce, ina so ka ji daɗi mana. Sassauta murya yayi tare da cewa, to faɗa mini. Cikin ko oho Samha ta kwashe labarin mafarki tas ta rattaba wa Haidar duka. Dariya yayi sosai sannan ya ce, lallai ki ce dawowa ta same ni tun da yarinya tana buƙatar karatu. Ta ce, ba wai haka nake nufi ba fa, kawai dai na kwanta ina jin babu daɗi a raina da na ɓata maka rai ne, shine na yi wannan mafarkin. Murmushi yayi tare da cewa, shi ma ai rashin karatun ya dame ki tunda a cikin bacci haƙuri kika bani, ganin ki da kika yi kin zo ɗaukar darasi. Kada ki damu, zan dawo satin nan in taho da ke. Samha ta ce, ni ba zan je ko ina ba, kai ma ka bari ka gama abin da kake ka dawo. Ya ce, ina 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 ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ɗaliba tana buƙatar malami su yi karatu, dole zai dawo tunda dai na samu kin fara gane karatun ɗin. A haka dai suka sha hiransu irin na ma'aurata. Daga baya suka yi sallama da juna, kowa ya kashe wayarsa bayan sun gama. Inda ta je ta mayar masa wayarsa ta dawo ta wuce ɗaki. Haidar kuwa na cikin farin ciki domin ya ji daɗi a ransa. Samha ta yi mafarki da shi, hakan ya nuna mishi ta fara son shi kenan tunda ta fara mafarki da shi. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya a gidan Haidar. Ita kaɗai take rayuwarta, amma kullum suna waya da Haidar cikin jin daɗi da kulawar juna. Yana so ya dawo, amma abubuwa sun mishi yawa, yana missing nata sosai, baya ta kusa da shi, ita ma a wurinta haka yake. A halin yanzu ta fi Haidar damuwa da rashinsa, kullum ba ta jin daɗi in dai ta ita dai kawai ta fi shi buƙatar ya dawo ta faɗa mishi. Tana ta faɗa mishi amma ya kasa ɓamɓarowa daga inda ya tafi. Yanda take nuna ma Haidar ta yi missing nashi ne yasa ya shiga tashin hankali, amma ya yadda Samha 100% yanzu. Kullum yana kwantar mata da hankali da maganganu masu daɗi. Yau ma ya kasance tana falo, abin duniya ya dame ta, ba ta jin daɗi ba kaɗan kaɗan ba, yau da gobe, yau da lafiya gobe ba lafiya. Wayarta da ke gefenta wadda Haidar ya sa Faruk ya siyo mata sabuwa ya kawo mata ne inda ya kira ta da shi. Ɗauka ta yi haɗi da karawa a kunne, da nutsuwa ta fara magana. Bayan ta gaida shi ya ce mata, me ya same ki ne haka? Ta ce, babu komai. Ya ce, babu komai kuma? Kullum da rana baki da aiki sai cin zogale sai kuma yakuwa sai rama. Wane ne ya ce miki haka?
Kaka ne ta ce, waye ya faɗa maka? Kaka ne ta ce ke kike cewa a kawo miki kullum. Ta ce wallahi na gaji da cin abincin ne, bakina baya daɗi, bana iya cin komai in ji daɗi in ba waɗannan abubuwan ba, kuma bana jin daɗi. Baki da lafiya ne? A'a. To me kike ji a jikinki? Bana jin komai, kawai dai yawan jin gajiya da bacci ne. Haidar ya ce zan sa Faruk ya zo kai ki asibiti. Turo baki ta yi sannan ta ce ni dai gaskiya lafiya ta kalau, ka bari kawai. Haka dai suka yi ta wayar su, amma ta ce ba za ta je asibiti ba. Haidar dai tambayoyin da ya mata ya gano tana da shigar ciki ne, kuma ya faɗa mata, ta ce ba wani ciki a jikinta, kawai dai dan baya nan ne take kewan shi. Kaka ne ta zo ta ga Samha, ta ce za ta je da ita gidanta. Haidar ya ce ba zai yiwu ba, kada a je masa da matarsa ko ina, sai dai idan za ta zauna da ita a wurin. Ganin Samha ba ta jin daɗi ne yasa kaka ta haƙura ta zauna da ita. Zama dai ya musu daɗi, tana jin daɗin zama da kaka, tana ririta ta sosai, babu mai wani magana daga cikinsu domin kowa baya jin yaren kowa tsakanin Samha da kaka. Kaka na ganin Samha ba ta jin daɗi sosai ne yasa ta sa Haidar yasa aka samo musu masu aiki, domin ba za ta iya yin komai ba, daga kwanciya sai kwanciya. Aha, kaka dai ta matsa akan su je asibiti, amma ta ce wai Haidar baya nan ne, kawai kewan shi ne shi yasa ba ta jin daɗin gidan. Yanzu din ma tana kwance a jikin kaka tana bacci, ita kuma kaka tana waya, hannunta yana saman kan na Samha tana ɗan shafa mata. Sai da kaka ta tabbatar ta yi bacci mai nisa ne ta lallaɓa ta sauke ta daga jikinta don fita take son yi. A cikin bacci ne ta ji wayar tana ringin, idanunta a rufe ta lalubo inda wayar take ta ɗauka ba tare da ta duba ba, ta kara a kunnenta. Muryar Rabi ta ji, da sauri ta buɗe idonta tana murmushi. Rabi ne ta ce gani a ƙofar gidanki. Ta ce da gaske? Ta ce da gaske mana. Sama ta ce wayo Allah, sannu da zuwa, gani zuwa. Fitowa ta yi ba tare da damuwa ba. Suna gama waya ne ta tashi ta shige toilet ta wanke baki da fuska, ta fito ta sa hijabi tun da ta lura cikinta ya fara turowa. A halin yanzu ta yadda tana da ciki, daga nan ko ta daina zama ba hijabi don kunya take ji a ce wai ita yanzu haka tana da ciki. Cikin jin kunya ta sauko tana murmushi ta shigo wa Rabi, ta yi mata sannu da zuwa, kusa da ita ta zauna suka gaisa. Bayan gaisuwa ta ce shikenan, daga zaki je ki dawo kawai kika bi mijinki kuka taho. Murmushi ta yi tare da cewa kaka ce take nema na. Rabi ta ce ai bata san kina gidanmu ba. Samha ta ce to ni dai kan ban sani ba, haka dai kawai sako ya zo mini. Rabi ta ce a ranar ina a ina kika kwana ne? Ta ce ya mutanen gida. Ta yi maganan ne domin kau da wannan zancen da Rabi ta yi mata. Murmushi kawai ta yi don ta gano ba ta son a yi maganan ne, don haka ta canza hiran ita ma. Haka suka yi hiran su rabi da rabi dai tana ba ta shawara ne, inda Samha ta amsa da to. Haidar ya koya mata in tsoron mutanen ƙarni ba kaɗan ba. Zulai mai aiki ita ce ta kawo wa Rabi abin taɓawa. A haka suka yi maraicensu suna hira har suka dawo, aka ta dawo, kaka ta dawo daga anguwa, inda suka gaisa da Rabi. Daga gaisuwa ko kowa ya tsaya a haka, inda kaka ta wuce sama ta bar Rabi da Samha a wurin. Rabi ne da ta tashi tafiya sai magariba ga Samha ta haɗo mata 50 da 50 da 19 na arziki. Alale ya kai ta har gida, inda ta tafi tana godiya tare da yaba kirki irin na Samha. Rayuwa kenan. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken So Mugun Wasa. Bayan tafiyar Rabi ne da Samha ta dawo, inda ta duba kayan da ta kawo mata. Kaya ne na mata, kowanne wanda ƙaramin takardar da aka rubuta sunansa da bayaninsa a ciki, inda Samha ta kalla ta yi tsaki tare da cewa idan Haidar ya ga wannan shirmen faɗa zai yi, ni ba na so gaskiya. Ɗaukar kayan ta yi ta riƙe a hannunta, ta rasa inda za ta ajiye su. Har kicin, hanyar kicin ta nufa, kayan na hannunta, ta je sto ta ɓoye su. Ta fito ta nufi ɗaki ta gabatar da isha'i, sai da ta yi wanka sannan ta haye gadonta ta ƙara kwanciya domin ta kwanta jikin kaka da ke kwance, inda ta kira wayan Haidar don ita a gaban kaka take wayarta, tunda dai kaka ba ta gane Hausan da take yi, ba ta gane magananta. Bayan Haidar ya ɗauka sun gaisa, ta ce bacci ma kake yi kenan? Ta ce eh. To wai ma yaushe zaka dawo ne? Ka ce wata 3, yanzu fotan ka 4 cif cif da tafiya. Haidar ya ce ni dai ban san yaushe zan dawo ba, don ni kan dai wannan ƙasar ta min daɗi, ni da na dawo kan dai gaskiya ba yanzu ba. Haidar ya ce to dan Allah ka yi ka dawo, ni dai gaskiya ina buƙatar ka dawo. To zan dawo insha Allah. Sun ɗan yi hira sosai, daga baya ya tambayi Samha ni babu ni menene me Rabi ta kawo mata da ta zo. Samha ta ce me ta ce ta kawo mini? Haidar ya ce me zai haɗa ni da ita da za ta ce mini ta kawo miki wani abu wurinki?
Kawai dai ni na tambaye ki ne. Samha ta ce, to waye ya ce maka Rabi ta zo? Ya ce, ni ne na sani mana. Ta ce, to babu abin da ta kawo mini. Ya ce, to bara ki ji, zan faɗa miki, idan ma ta kawo miki ne, na hane ki da ci ko sha ko kuma shafa wani abu a jikinki. Me yasa? Ba dalili nake so ki tambaye ni ba, kawai ki kiyaye da doka. Ta ce, to shikenan, faɗa min dan Allah, ka ji? Ta ce, to matso kusa da ni sai na faɗa miki. Ta ce, abin da baka nan? To ki bari idan na da zan faɗa miki. Idan Allah ya kai mu gobe Ramlat za ta zo. Wace ce Ramlat? Haidar ya ce, matar Sahib mana. Alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba. Ɗan gajeren tsaki Samha ta yi sannan ta ce, matar Al'amin dai, ba wani Sahib. Haidar ya ce, matar Al'amin? To ki ba wa kaka waya. Kallon idon kaka kawai ta yi, ita ma kaka tana kallon ta. Haidar ya ce, ko ta yi bacci ne? Idon ta biyu ma tana kallo na. Miƙa mata wayar ta yi suka fara waya da Haidar inda ta fita, don haushi take ji idan suna wannan yaren. Samha kuwa tana fita ɗakin Haidar ta tafi ta yi kwanciyar ta. Bayan kaka ta gama waya ne ta jira zuwanta, amma shiru, ta haƙura da dawowarta ta yi bacci. Sai da safe Sama da kaka suka haɗu a teburin cin abinci inda suka gaisa. Bayan gaisuwa kowa ya fara breakfast har suka gama, babu wanda ya magana da junan su, inda Samha tana gamawa ta koma kan kujera ta yi zamanta, ita ma kaka tana gama abin da take ta yi ɗaki. Samha ko bayan azahar ta je ta yi wanka sannan ta yi sallah. Bayan ta gama abin da take yi ne Zulai mai aiki ta yi sallama ta shigo ɗaki da girmamawa ta ce ma Sama, Hajiya, kina da baƙuwa a falo. Ta ce, ki je ki ce mata ina zuwa. Tashi Zulai ta yi ta fita, ta ce a fito lafiya. Ta kalli kaka ta cikin yarenta in ta ce, menene? Gajeren tsaki ta yi tare da cewa, idan an faɗa miki ba kya ganewa, amma komai sai ki ce sai kin ji. Kaka ta ce, iye. Sama ta ce, eh. Magana kaka ta ci gaba da yi, Sama kuwa ta ci gaba da harkan gabanta ba tare da ta ce mata komai ba. Tana gama shirinta ta sa hijabinta ta da ta sauko inda Ramlat take. Bayan ta je sun gaisa ne kusa da ita da farin ciki da mutunta juna. Zulai mai aiki ita ce ta kawo mata komai kafin Sama ta fito suka yi hira cikin jin daɗi ita da Ramlat. A hiransu ne Ramlat ta ce, ina Sahib? Murmushi ta yi tare da kau da kai, bata kalli inda take ba. Ta ce, ai ke zan tambaya tun da mijinki ne. Murmushi ta yi tare da cewa, mijinki dai. Samha ta ce, ni ba mijina ba ne, mijina Haidar nake aure. Sun hira cike da farin ciki inda Ramlat da za ta tafi Samha ta ɗauko kayan matan da Rabi ta kawo mata ta bata da kayan shafa da kuma ₦100,000 da Haidar ya ce ta ɗauka cikin bankin da ke cikin gida na ajiya ta bata. Godiya ta yi sosai ta tambayi Samha ina ta samu kayan mata. Babu damuwa ta faɗa mata. Zama Ramlat ta yi tare da cewa, Rabi, Rabi shegiyar mata, matar ɗan yayan babanki? Ta ce, ƙwarai ita ce. Ramlat ta ce, taɓi, to Allah ya sauwaƙe, kar ki kuskura ki ci ko ki sha duk abin da ta baki. Samha ta ce, na ajiye shi ne ai tunda mai gidan ya ce baya buƙata. Ramlat ta ce, to Allah ya sauwaƙe, kar ki yi amfani da komai, bana so nema. Idan Haidar ya dawo zai faɗa miki dalili, domin shi ne ya turo ni gidan nan ya ce in zo, amma ban san abin da zuwan ke nufi ba, amma dai gani nan na zo. Shiru Samha ta har Ramlat ta gaji da surutunta ta ce, to zan tafi. A bakin ƙofar falo ta mata rakiya, daga nan ta dawo. To a nan dai ranaku suka ci gaba da tafiya, abubuwa na ci gaba da faruwa. Yanzu Haidar watansa 5 da tafiya cikin Samha ya fito dab dab, kaka kuwa tana kula da ita, babu wani abin da ba ta mata, domin kuwa Haidar wata 3 ya ce zai yi, amma gashi nan sai da ya kai wata 5. To mu je na gaba, tare suke.